Tattali irin wanda ka san Allah ce wa iddu lahum mastata'atun min quwwatin wa min ribadil khayl danni turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Wa iddu lahum mastata'atun, ku tattali gare su gwargwadon iko. Wani na iya cewa ai gana gana ta zanta munafikin Allah, ayat Qur'ani na ka samu duk malamin tafsirin da zai fassara ma ta jiya. Addinin musulunci bai yadda ka zalunci kowa ba, bai yadda ka kai ma kowa hari ba, addinin musulunci bai yadda ta'addanci ba, amma tsakaninku da Allah addinin musulunci ya yarda da kariya kai ko bai yarda ba? Kun yarda da cewa za mu kare kanmu? Jama'a, in kun yarda ku daga hannu ku yi kabbara, ku maimaita kabbara, ku maimaita kabbara. Don haka kajiya dan wazifa shirye muke mu kare kanmu. Ma'aikatan tsaro na jihar Sokoto, akwai na kirki cikin ku, masu tsoron Allah, masu ikhlasi. Ku sani cewa kada ku yadda a yi amfani da ku wurin zubar da jinin al'umma. Duk mutumin da an ka zubar da jini ne ta sanadiyar ka, to ka sani fa wannan zubar da jinin ranar alkiyama wanda ka zubar da jini ne zai kamo ka, kamar yadda hadisin manzon Allah ya nuna, ya kai ka gaban Allah ya ce ya rabbi sal hadha lima qatalani, ya Allah tambayi wannan dan ya kashe ni. Muna roƙon Allah ya ƙara taimakon jami'an tsaro na jihar Sokoto. Ya Allah, duk wanda yake taimakon sunnar Manzon Allah, Allah ya ƙara taimako ne. Duk wanda yake faɗa da sunnar Manzon Allah, Allah ka rubuta shi. Don haka ya ku al'umma, wannan wata ishara ta Allah kai muna. Daman Allah maɗaukaki ya ce ahasiban nasu an yutraku.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Na'am.
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن
Yasa? الكاذبين. Allah maɗaukaki ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce eh, mutane suna tsammanin mu ƙyale su, sun ce sun yi imani ba mu jaraba su ba. Yanzu kuna tsammanin ka ce Ahlus sunna wal jama'a hake Allah ya ƙyale ka ba a jaraba ka ba? Allah ce mun jarabi waɗanda aggabanin su. Kamar mu ce Allah to menene fa'idar jarabawa don mu gane? Allah ce wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah yana kawo jarabawa don ya bayyana masu imani na gaskiya, ya tona asirin waɗanda yake makaryata na. Tun yanzu Allah ya tona asirin makaryata ko bai tona ba? Don haka irin wannan jaraba ta sai ne ce Allah ni zuwa ɗaya na kai dan ya sallah in wuce. Don Allah ka sani inda ba ku ba mu ko buƙata da irin ka. Yanzu ba ku san iyakan mutanen da annan duk sun kama jikin su ba. To mu dai ba mu sani ba, in dai ba a yi sai an kwana biyu ana yi sannan mu zo. Don Allah in sai an kwana biyu fakka mata ho. Kuna fahimtar irin wannan? To ire-iren waɗannan dole dole ku san cewa mu ɗaure zukatanmu da imani. Wallahi babu inda za kana ka guje ma mutuwa. In lokacin ka yayi za ka mutu. Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Allah ran dan saurara. Wa ma kana li nafsin, baya yiwa da kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta aljani ko ta tsuntsu, ba shi yiwa da kowace rayuwa an ta muta illa bi idnillah. Bai yiwa ga kowace rayuwa ta mutu sai da izinin Allah. Jama'a, wanda ya imani da wannan, barazanan wani mai barazana tana hana mai abin da ya san Allah ya ce ayi. Ya ku al'umma, duk abin da Allah ya ce ayi mu za mu yi. Mun yarda da maslaha, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta maganganu akan maslaha. Amma wallahi ku sani cewa ba za mu koma ma kowa ba, babu wanda zai amfani da wata dama ya zalunce mu ya dawo ya nuna wani kame kame. Mu muna kallon kowa, ba za mu yaudare kowa ba, kuma kowa bai isa ya yaudare mu ba.